Abin da ya faru da ni, don Allah ku bani shawara. Wannan dai shiri ne na musamman wanda muke kawo muku akan wannan tasha mai albarka ta Sabuwar Mujalla. Kuma shiri ne na al'amuran da suka faru a zahiri, ba wai shaci faɗi ko labarin ƙanzan kurege ba. To yau dai mun kawo muku labarin wata baiwar Allah wadda ta rubuto mana abin da ya faru da ita, kuma labarinta ya cancanci a yaɗa shi duniya ta sani, saboda akwai gagarumin tashin hankali da darasi a cikinsa. Sannan tsananin tausayin da yake cikin wannan labarin sai dai wanda ya ji shi. A cikin rubutun da baiwar Allah ta turo mana, ta fara ne da cewa: Assalamu alaikum yaya Aliyu da sauran masu gabatar da wannan shiri, ina muku fatan alkhairi da fatan za ku tashi lafiya. Zan ba da labari na ba don shawara ko wani abu ba, illa kawai ya zama izina ga 'yan baya, domin a yanzu duniya ta koya min hankali akan halin da nake ciki. Baiwar Allah a cikin bayanin nata mai taɓa zuciya ta ci gaba da cewa, na taso da son ƙyalƙyali da burgewa. Iyayena talakawa ne, amma na ƙi yarda da yadda Allah ya ajiye mu, saboda ina da ƙawaye 'ya'yan masu kuɗi, ina ganin rayuwar da suke yi kuma tana bani sha'awa. Babban abin shine yadda na koma karuwanci, kawai da na nemi kuɗin da zan sayi babbar waya ko na sayi kaya masu tsada wanda zan shiga jerin ƙawayena ba tare da an raina ni ba. In ji baiwar Allah da ta rubuto labarin nata. Baiwar Allah a cikin labarin nata ta ce, mahaifiyata kafin ta rasu tana mamakin yadda nake samun kuɗi. Dama shi mahaifina ba mazauni ba ne, manyan motoci yake ja zuwa garuruwan kudancin ƙasar nan. A kullum idan mahaifiyata ta ga wasu kaya ko babbar waya a hannuna, sai na yi mata ƙaryar ai ƙawata ce 'yar masu kuɗin nan ta bani, ko kuma wasu daga cikin ƙawayena na ce mata su ne suka bani. Da na lura mahaifiyata za ta gane halin da na jefa kaina, sai na fara sana'ar kare yawa, wato na karɓi kaya, shaddodi, atamfofi ko yari, na dinga sakawa a status ina siyarwa. Amma a haƙiƙanin gaskiya ba wannan ce abin da nake yi ba. Kawai na yi ne domin na samu damar fita lokacin da na so kuma na dawo lokacin da na so ba tare da mahaifiyata ta min waigi ba. Babban tashin hankalin da ya dame ni shine tsautsayi ya saka a wajen karuwanci na sai na samu ciki. Kuma na yi mamakin yadda cikin ya ƙi fita. Babu wajen likitan da ba haɗa ni da shi ba, amma cikin nan ya ƙi fita. Gidan ƙawartawa da nake zuwa ta ce min dan Allah na daina, kada iyayenta su ji abin da na yi su yi mata faɗa. A haka dai ina ɓoye cikin, daga baya mahaifiyata ta gani. In ji baiwar Allah kamar da yadda ta rubuto mana abin da ya faru da ita, kuma duk wannan zahiri ne ba baɗini ba, wato ba tatsuniya ba ce ba kuma fim ba ne. Sai baiwar Allah a cikin rubutun nata ta ci gaba da cewa, mahaifiyata tana da cutar hawan jini, wallahi a ranar jininta ya hau, muka kai ta asibiti. A ranar ta samu mutuwar ɓarin jiki, magana ma ta daina. Na shiga tashin hankali, wanda bayan mahaifina ya dawo, ya tarar da halin da ni da kuma mamata ta shiga. Wallahi a lokacin ya ce ƙaddara ce za ta iya faɗawa kowa, amma na yi kuskure da na lalata rayuwata duk da ƙoƙarin da suke yi. Na yi nadama sosai, kuma mahaifina ya karɓi cikin nawa. Kafin na haihu, mahaifiyata ta rasu. Ina baƙin cikin halin da na saka ta kafin rasuwarta. A kullum idan na tuna, ina neman yafiyar Ubangiji, ina kuka sosai. Sai baiwar Allah ta ci gaba da cewa, bayan na haihu, na haɗu da mijina da nake aure, ɗan unguwarmu ne. Ya san ɗan da na haifa ba ɗan sunna ba ne, amma ya karɓe ni, ya rufa min asiri, ya tallafi rayuwata. Shi yasa ba zan taɓa daina yi masa addu'a da biyayya ba. Daga ƙarshe sai wannan baiwar Allah ta ƙarƙare da cewa, a yanzu shekara ta 7 da aure, ‘ya'yana 2 da mijina, ga kuma babban ɗana wanda mijina ya amince da nasa ne. Muna gudanar da rayuwarmu cikin nasara, ina fatan za ku yi mana addu'a, kuma masu halayya irin tawa za su daina, za su yarda da talaucinsu, Allah zai kawo mafita. Na gode sosai, Allah ya saka muku da alkhairi, amin. To tabbas idan za mu yi duba akan wannan takaitaccen labarin na wannan baiwar Allah, to za mu iya cewa Allah yana santa da alkhairi sosai da gaske, saboda duk wanda zai aikata sharri sannan ya dawo yana aikata alkhairi ya kuma tuba akan sharrin can da ya aikata. Tabbas wannan ba ƙaramin mutum ba ne a gurin Allah. Amma babban abin tsoro da firgitarwa shine mutum ya dinga aikata alkhairi, amma a ƙarshe kuma sai ya bige da aikata sharri har ƙarshen rayuwarsa. To wannan shine wanda rayuwarsa bata zo a daidai ba, ba kuma ta ƙare a daidai ba. Ta zo a jirkice, ta tafi a hargitse.
Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya faɗa cewa mutum zai kasance yana aikata aiki irin na 'yan aljanna har sai ya kasance tsakaninsa da aljannan bai fi taku ɗaya ba, sai kuma ya aiki irin na 'yan wuta sai ya mutu, sai kuma ya shiga wutar. Wani kuma zai kasance yana ta aiki irin na 'yan wuta har sai ya kasance tsakaninsa da wutar bai fi taku ɗaya ba, sai kuma ya aiki irin na 'yan aljanna sai ya mutu, sai kuma ya shiga aljannar. Wannan ma kuma shine ya ƙara tabbatar da cewa wuta da aljanna na Allah ne, ba na mutum ko aljan ko mala'ika ba. Mutum ba shi da iko duk zunubin da kake yi ya ce maka ɗan wuta, haka ba shi da iko ya tabbatar da aljanna a kanka duk yawan ayyukan alkhairin da kake yi, wannan duk na Allah ne. To kuma dai idan kuna da wani labari da ya faru da ku a zahiri kuma kuke so duniya ta sani, to za ku iya rubuto mana shi a comment, mu kuma insha Allah za mu karanta akan wannan tasha ta Sabuwar Mujalla. Da fatan za ku yi rubutun mai kyau wanda ba zai yi wahalar karantawa ba. Sannan kuma duk labarin da za ku rubuto ku tabbatar na gaskiya ne, wato wanda ya faru a zahiri. Wannan labarin kuma da muka karanta muku na wannan baiwar Allah mun same shi ne daga hannun fitaccen ɗan jarida a jihar Kano, Aliyu Sufyan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini? Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace. Kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba. Bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, Benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.